Saboda haka mu kiyaye, 'yan uwana, mu kiyaye wannan askwati ɗin ma. Malamai da suka yi bincike sun ce yana lalata mace, yana sanya ma al'auranta wari. Suka ce mazaje da yawa suna kawo musu complain. Wani ba wai bai da sha'awanki bane, kawai kina wari ne. Kuma wata yanzu ita a nata tsarin, wanda mijin ya so mata turmin zanin 10,000 da ya bata kuɗi ta yi haɗin soɓon nan. Kuma balma wannan haɗin soɓon idan kika yi, gidanki zai zauna cikin kwanciyar hankali. Ni ina da yara masu ulcer. Ana dab da fara azumi, ɗalibin Malam Tijjani ne ya ce, "Mama, gyatsa mai wari nake." Na ce an samu magani. Wallahi tun da aka fara azumi bai yi motsin komai ba, saboda waɗannan ingancin abincin da ake ba ma kowane lokacin shi. Ashe ƙoshin da muke yi da yawa shi ke kawo ulcer, kuma shi ke kawo kasala, shi ke sa yanzu in kika yi bincike mata da yawa ba sa tarawi. Me ke hana su? Saboda an kiran sallah, kin sha ruwan sanyi, kin kawo shinkafa kin aza, kin kawo tea mai zafi kin aza. Balma ba a haɗa ruwan zafi da ruwan sanyi waje ɗaya. Saboda haka 'yan uwana mata, mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan method ɗin. Ba shi da tsada kuma ba shi da wahala. Kuma kada ki yadda a matsayinki na mace baki dinga haɗa ma mijinki wannan method ɗin ba. Ki yi ƙoƙari ki haɗa ma mijinki wannan method ɗin. Kar ki yadda in shi yana da kasuwa ko kuma yana da majalisi da can yake shan ruwa, wallahi ki nemi ƙaramin flask kina haɗa wannan dahuwan naki, kina aika mai da shi ya sha. Kar ki yadda wata na ciyar miki da miji buɗe baki, saboda falala da lada da ke cikin wannan aiki na ciyarwa.
لكن لنا في.